A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan farfajiya mai albarka. Muna gode ma Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan mazauni mai albarka don ci gaba da wayar ma da ‘yan uwa al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi na duniya kai akan abin da ya shafi sharri na Wahabiyawa da kuma aƙida ta Wahabiyawa, wanda har kullum muna gaya muku aƙida ta Wahabiyawa aƙida ce ta Yahudawa, wanda shehun malaminsu Ibn Taymiyyah al-Harrani ya gina ta akan aƙida ta Yahudawa na malamansa irin su Ibn Malika da Ibn Maimuna, wanda waɗannan malamai guda biyu ɗaya daga cikin malamai ne na Yahudawa da Ibn Taymiyyah ya je ya ɗauko aƙidarsu ya sa mana su a cikin addinin Musulunci. Da wannan ne Wahabiyawa suke dangana ma Allah jiki, suke rena Allah suna ganin Allah bai kai ba, suke rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ganin manzon Allah bai kai ba. Har kullum muna gaya muku Wahabiyawa wallahi maƙiya manzon Allah ne, su suke cewa iyayen Annabi na wuta, su suke cewa Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa, su suke cewa an cika son Annabi da yawa. A ƙarshe ma har za ku ji daga bakin malumansu da suke fitowa suke cewa son Annabi ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. Har ma za ka ji an samu daga bakin Malam Ja'far Adam ya ce shi bai ga inda Allah ya ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Ƙur'ani ba. Za mu sanya muku wannan magana na Malam Ja'far, sannan mu mai raddi da littafin malaminsa, ga shi nan Al'ubudiyya na Ibn Taymiyyah al-Harrani. Na Ibn Taymiyyah al-Harrani za mu mai sharhi, za mu mai raddi da littafin malaminsu, wanda ka iliminsu gabaki ɗaya tufka da warwara ne. Ilimin Wahabiyawa za su yi magana a nan, a gaba kuma sun manta sun yi magana sai su warware ta. Duk abin da ya zama ba don Allah ba ne dama haka yake kasancewa. Ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairillahi in qada'a wan fasala. Duk abin da yake don Allah ne za ga ya dawwama. Duk abin da yake ba don Allah ba ne kuma yana lalacewa ne, abin ya ɗaiɗaice. To aƙida ta Wahabiyawa ba aƙida ba ce da aka gina ta don Allah. Aƙida ce daman ta Yahudawa ta ɓatar da al'umma akan hanya madaidaiciya. Shi yasa za ka gani in sun yi magana a nan, a gaba sai su je su warware, musamman irin su Albani, yana da littafi ma sunan littafin Tanaqudatu Albani, ma'ana tanaqudat, ka yi magana ka warware a gaba, sai da aka yi littafi guda, ɗaya daga cikin manya-manyan bijiman malaman Wahabiyawa. To saboda haka ku ji dan Allah yanzu wannan maganar ya kamata ta fito a bakin musulmi. Bari ku ji abin da Malam Jafar yake faɗa.
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so Annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
Kun ji?
Domin samun.
To kun ji abin da Malam Jafar ya faɗa. A iyakar ɗan ƙaramin iliminsa bai ga ayar da ta zo ta ce a so Annabi ba. To lallai ya tabbatar da cewa duk da ake mai kallo kamar malami, ashe jahili ne. A Ƙur'ani ko akwai ayoyi da dama wanda suka tabbatar da cewa Allah ya ce a so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba cikin Suratul Tauba aya ta 24, za mu ji inda Allah yake cewa: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi," sai ce, "fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin." Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, qul in kana aba'ukum, ka gaya musu idan ya kasance iyayenku, wa abna'ukum da ‘'ya'yayenku, wa ikwanukum da ‘'yan uwanku, wa azwajukum da matayenku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalu da dukiyoyi, iktaraftumuha da kuka taskantar da ita, kuka aikata ta, kuka fita kuka nema kuka tara, wa tijaratun da kuma kasuwanci, takshawna kasadaha, kasuwancin da kuke jin tsoron rashin samun ci gaban kasuwancin, shi ne rashin samun riba ko lalacewar kasuwancin, wa masakinu tardaunaha, da wuraren zama da kuke yarda da su, da wurare naku na duniya da kuke jin daɗi da su, in suka kasance ahabba ilaikum, su kuka fi so, minallahi, da san da kuke ma Allah, Wa rasulihi, da soyayyar da kuke ma Allah, wa jihadin, ya zama waɗannan wurare kun fi son su da son da kuke ma Allah, da son da kuke ma manzon Allah, da son da kuke yi a tafi jihadi fi sabilihi don ɗaukaka addinin Allah, to fatarabbasu, ku jira, hatta ya'ti Allahu bi amri, Allah zai zo da al'amarinsa, shine azaba. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai. To Malam Jafar, ina hankalinka ya je? Ina tunaninka ya je? Ina idonka ya je? Ga aya da ta tabbatar da cewa in har ka so wani abu fiye da soyayyar da kake ma Allah kana musulmi, idan har ka so wani abu fiye da soyayyar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko jihadi, to Allah ya ce ka jira zai zo maka da azaba. To amma saboda Allah da Annabi, saboda muguwar guba ta aƙida ta Wahabiyawa, ka duba ka ji yadda wannan malami Malam Jafar ya zo ya sharara ƙarya kuma ya kafa wannan muguwar aƙida a cikin zuciyar ɗalibansa ta ƙiyayyen manzon Allah. Saboda wannan maganar Malam Jafar me take koyarwa? Tana koyarwa da kar a so Annabi Muhammadu, Annabi bai ma kai a so shi ba. Saboda haka muna gaya muku ya ku Wahabiyawa, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku dawo aƙida madaidaiciya, ku dawo addini madaidaici. Muna kira zuwa gare ku ya ku Wahabiyawa. Wannan addinin naku addini ne na Yahudawa wanda malamin ku Ibn Taymiyyah ya zo ya kafa muku. Wallahi addinin ku ba addinin Musulunci ba ne. Domin addinin Musulunci ya koyar da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka duba cikin wannan littafin, gashi Ibn Taymiyyah ne ya ma Malam Jafar raddi, domin shi ya kawo a cikin wannan littafi nashi, gashi Al-Ubudiyya. Ita shi ya kawo wannan aya, ya buɗe babi ma, ya buɗe babi ya ce akwai alama guda biyu da suke tabbatar da san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ja'ala Allahu li ahli mahabbatihi alamataini. Sai ya ce ittiba'ur rasuli wal jihadi fi sabilihi. Akwai bin Annabi Muhammadu, sannan kuma akwai jihadi dan me? Akwai jihadi dan ɗaukaka addinin Allah. To kuma ai ba za ka bi Annabi ba sai kana son shi. In ba ka son mutum, ta ya za ka yi ka bi shi? Abin da za a fara gabatarwa shine mahabbatin rasuli, son Annabi Muhammadu. Domin sai ka so mutum ne ai za ka bi shi. Ko ba haka ba? Za ka bi mutum ne baka so shi ba, ba zai yiwu ba. Farko sai an fara samun soyayya. Soyayya tana gaba da biyayya. Sai an samu soyayya ake samun biyayya, sannan a samu kuma zuwa a rasa rai dan wannan da kake so. Domin me? Sai ka so Annabi tukunna za ka bi Annabi, sannan za ka yadda ka bi Annabi zuwa wajen yaƙi. To saboda haka nan lalle Malam Jafar ya tafka babban kuskure a wannan magana tashi, ya kuma zo da aƙida wacce take ba aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Allah yana gaya mana, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." In dai kun ce kuna son Allah, to ku bi Annabi Muhammadu. Ma'ana ku so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan har ila yau, Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo hadisin nan ingantacce, hadisi ingantacce wanda Ɗabarani ya rawaito shi. Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Salasun man kunna fihi wajada halawatal imani." Abubuwa guda uku duk wanda suka kasance a cikinsa, to ya samu zaƙin imani. Sai ya ce, manzon Allah ya ce, "Man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma suwa." Wanda a cikin zuciyarsa ya ji ya fi son Allah da manzon Allah da duk abin da ba su ba, to wannan wajada halawatal imani, ya samu zaƙin imani. To wannan yana nuna cewa Malam Jafar bai samu zaƙin imanin son Annabi Muhammadu ba. Dalili kenan da ya ce bai ga inda aka ce a so Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce, "Wa man kana yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah." Wanda ya kasance yana son mutum, to kar ya so shi sai dan Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi dan Allah. To saboda haka ga inda Ibn Taymiyyah al-Harrani ya tabbatar da a so Annabi Muhammadu, amma shi kuma Malam Jafar ya ce bai ga inda a Ƙur'ani aka ce a so Annabi Muhammadu ba. To a Ƙur'ani ya tabbata a so Annabi Muhammadu, sannan a cikin hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tabbata a so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau, Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo hadisi, ya ce, ya yi ƙarin bayani a ƙasa, ya ce, "Fatawa'ada man kana ahluhu wa maluhu ahabba ilaihi min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili bi hazal wa'idi shadidi." Ya ce, lallai ilalla fatawa'ada, haƙiƙa Allah ya yi alƙawari.
Da nan akwai abin da malaman balaga suke cewa ijazu hasfin, ai fatawa'adallahu ne, Allahu wal fa'il. Allah ya yi alƙawari da man kana ahluhu, duk wanda ya kasance ahalinsa, wa maluhu, da dukiyarsa, ahabba ilaihi, su suka fi soyuwa zuwa gare shi, minallahi, da soyayyar Allah, wa rasulihi, da soyayyar manzon Allah, wal jihadi, da kuma son aje jihadi, fi sabili, don ɗaukaka addinin Allah. To sai ya ce Allah ya yi mai alƙawari bi hazal wa'idi shadidi, da wannan narko mai tsanani, ma'ana azaba mai tsanani. Bal ba haka ba, sai Ibnu Taymiyya ya ce qad sabata anhu radiyallahu, qad sabata anhu alaihi salatu wassalam, haƙiƙa ya tabbata daga manzon Allah fi sahihi, a cikin hadisi ingantacce, annahu qala, annabi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai zama mai cikakken imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi, ni annabi Muhammadu sai na fi soyuwa a gare shi, min waladihi, daga ɗansa, wa walidihi, da mahaifinsa, wan nasi ajma'ina, da kuma mutane gabaki ɗaya. Sai Ibn Taymiyya ya ƙara cewa wa fi sahihi, ya zo a cikin sahihin hadisi, annabna Umar, lalle ɗan Umar, anna Umar bin Khattab, lalle Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ƙala, ya ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay, wallahi kai ka fi soyuwa a gare ni ga dukkan komai. Ka ji ko? Sayyidina Umar suna son annabi Muhammadu da har ma ya faɗa wa manzon Allah, na fi son ka ga dukkan komai, illa min nafsi, sai dai raina da yake jikina. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, la ya Umaru, sai manzo Allah ya ce, a'a ya Umaru, soyayyarka bata cika ba, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, sai ka ji ka fi so na a cikin zuciyarka fiye da kanka. Ƙala, sai ya ce, fa wallahi, da Allah na rantse, la anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ya Rasulallahi na fi son ka, na fi son ka da kaina. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, al'ana ya Umaru, wallahi ya Umar, yanzu ne ka zama cikakken masoyina. To saboda haka kar ya ba ku mamaki don kun ji Malam Ja'far Adam ya ce bai ga inda aka ce a so Annabi Muhammadu ba. Wannan ita ce aƙida ta Wahabiyawa wanda suka ɗaura ‘'ya'yansa a kai Annabi ba kowa ba ne, Annabi ba komai ba ne, Annabi mutum ne kaman kowa, ta ƙiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka duniya ba abin da ya kamata mu so fiye da rai mu wallahi irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya mana irin su Malam Jafar ya ce waɗansu mutane za su zo a ƙarshen zamani, za ka same su suna karatun Ƙur'ani, tahqiru salataka ma'a salatihim, za ka wulaƙanta sallanka in ka ga sallansu, za ka wulaƙanta masallacinka in ka ga irin nasu masallacin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yujawizu imanuhum taraqihim, imanin wa'innan mutane ba zai wuce maƙogwaronsu ba. Law adraktuhum, da zan riske su, laqataltuhum qatala adin wa samudin, da sai na yaƙe su yadda aka yaƙi Adawa da Samudawa. Su waye wannan Annabi ke siffantawa? Su ne. Mu kuma kun ji irin siffan da Annabi ya mana, ya ce waɗansu mutane za su zo, ashaddun nasi li hubban qaumin yakununa ba'di, yawaddu ahaduhum annahu faqada ahlahu wa malahu wa annahu ra'ani. Mutanen da suka fi so na, wasu mutane ne za su zo a bayana a ƙarshen zamani, ɗayansu yana burin ya rasa dukiyarsa da ‘'ya'yansa, wallahi in dai har zai gani zai iya rasawa. To ga mu nan ya Rasulallah, muna son ka ya Rasulallah, muna son ka ya Rasulallah, muna son iyalan gidanka, alu baitika ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Za mu iya rasa komai namu saboda kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan ɗan takaitaccen raddi ne ga Malam Ja'far Mahmud Adam, duk da baya raye, to amma ya zama izina ga mabiya wanda aka kafa musu ƙiyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.